صلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 16 da sharhi da muke gabatar na Khulasatul Targhib, hadisai na Targhib wa Tarhib, littafin al-Imam Munziri rahimahullah. Kuma a yau za mu karanta hadisi na 11 zuwa hadisi na 13 insha Allah ta'ala, daga shafi na 16. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan rashin dacewar niyya, rashin dacewar niyya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, kuma karɓo hadisin nan daga Abu Hurairah, Allah madaukake kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, yaqulu Allah, Allah maɗaukaki yana cewa, idza arada abdi an ya'mala sayyi'atan, idan bawana ya yi nufin zai aikata mummunan aiki, fala taktubuha alayhi, to kada ku rubuta laifin wannan aikin a kansa, hatta ya'malaha, har sai ya aikata ta. Fa in amilaha, idan ya samu aikata wannan mummunan aikin, faktubuha bi mithliha, sai ku rubuta wannan mummunan aikin gwargwadon yawan. Idan sau ɗaya ya aikata, sai a rubuta laifinsa ɗaya. Wa in tarakaha min ajli, idan kuwa ya bar wannan mummunan aikin saboda ni, faktubuha lahu hasana, sai ku rubuta masa ladan kyakkyawan aiki. Wa idza arada an ya'mala hasanatan, kuma idan bawana yayi nufin ya aikata kyakkyawan aiki, falam ya'malha, amma bai samu damar aikatawa ba, faktubuha lahu hasana, sai ku rubuta masa ladar kyakkyawan aiki guda. Fa in amilaha, idan ko ya samu aikatawa, faktubuha lahu bi ashri amsaliha, sai ku rubuta masa da ninki 10 na wannan aikin. Wato kamar ya aikata wannan abin sau 10, za a ba shi lada ninki 10. Ila sab'i mi'ati du'ifin, har zuwa ninki 700. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabut Tauhid, babu qaulillahi ta'ala yuriduna an yubaddilu kalam Allah, shine hadisi na 7501. To wannan hadisin na Abu Huraira ya taho da tsari daban-daban, kuma yana da kyau mu karanta waɗannan tsaruka kamar yadda suka zo ta riwayoyi da aka samu daban-daban. Wannan riwaya ce ta al-Imam Bukhari. Hadisin nan yanda ya taho a Sahihu Muslim yana Kitabul Iman, babu idza hammal abdu bi hasanatin, shine hadisin 128. Hadisin dai mutum guda ne ya ruwaito, shine Abu Huraira, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan riwaya ta al-Imam Muslim, Abu Huraira ya ce, qala Rasulullah, manzon Allah ya ce, qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce, idza tahaddasa abdi, idza tahaddasa abdi bi an ya'mala hasanatan. To kaga wannan tsarin ya bambanta da yanda ya taho a Sahih Bukhari, idza tahaddasa abdi bi an ya'mala hasanatan. Amma hadisin da muka karanta, idza arada abdi an ya'mala sayyi'atan, wanda shine farkon hadisin. Kaga an samu kalma ta al-irada a riwaya ta al-Imam Bukhari, amma a riwaya ta al-Imam Muslim aka kawo kalma ta al-hadis. Idza tahaddasa abdi, idan bawana ya zanta maransa, shine tahaddasa, idan mutum ya gaya maransa zai aikata wani abu mai kyau, fa ana aktubuha lahu hasana, Allah ya ce ni zan rubuta masa ladan yayi abu mai kyau.
Ma lam ya'mal, matuƙar bai aikata abin ba. Wato idan ka gaya ma ranka cewa za ka aikata wani abu mai kyau, kamar a wancan riwaya, idan ka yi nufin aikata wani abu mai kyau, to Allah Maɗaukaki ya ce zai rubuta maka lada, zai rubuta maka lada ba kama aikata abin ba. Fa'iza amilaha, idan ko ya aikata wannan abin, fa ana aktubuha bi ashri amsaliha, zan rubuta masa ninki 10 na wannan aikin. Wa idza tahaddasa bi an ya'mala sayyi'atan, idan bawana ya zantar maransa zai aikata wani abu mummuna, fa ana aghfiruha lahu, ni zan gafarta masa. Kaga idan kai tunanin za ka yi wani abu mai mara kyau, Allah ya ce zan gafarta maka, kenan ba za a rubuta maka laifi ba. Ma lam ya'malha, matuƙar mutum bai aikata abin ba. Fa idza amilaha, to idan ya aikata wannan abin fa ana aktubuha bi ashri amsalha, sai in rubuta masa ninki 10 na wannan abun da ya aikata. Aktubuha lahu bi misliha, kai zan rubuta masa gwargwadon yawan abin da ya aikata mara kyau. To wannan kaga riwaya ce ta al-Imamu Muslim, wanda Allah da kansa yake cewa shi zai yi. A wancan riwaya ta al-Imamu Bukhari fa umarni ne Allah yake bayarwa. Allah ya ce idza arada abdi an ya'mala sayyi'a fala taktubuha. Kaga wannan umarni Allah yake wa mala'iku. Amma a duka waɗannan riwayoyi guda biyun babu kalmar mala'ika da ta bayyana, sai dai da ka ji hadisin ka san Allah yana umarni ne ga mala'iku, saboda su suke rubuta ayyukan ɗan adam. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce fala taktubuha alaihi hatta ya amalaha, kar ku rubuta masa komai sai ya aikata. Amma a wannan riwaya ta al-Imam Muslim Allah ya ce fa ana aktubuha, ni zan rubuta masa. Wanda yake fassara wannan wata riwaya ce kuma har yanzu ta al-Imam Muslim. Shi al-Imam Muslim ya jera hadisan a wuri guda, dama haka tsarinsa yake, ba kamar al-Imam Bukhari ba, ya fi sauwaƙe bincike, saboda haka sai tattaro hadisin aure guda. Wa qala Rasulullah, a wannan riwayar sai manzon Allah ya ce qalatil mala'ikatu, mala'iku suna cewa rabbi, ya Allah, zaka abduka yuridu an ya'mala sayyi'a, ga bawanka yana son zai aikata mummunan abu. Kaga kenan mala'iku suke gaya ma Allah, idan mutum ya yi yunkurin zai aikata wani abu mara kyau, to mala'iku suna sanar da Allah kafin ma mutumin nan ya aikata. To shine sai manzon Allah ya ce wa huwa absaru bihi, ai Allah ya fi su ganin bawa, amma suna isar da aikinsu ne. Allah ya sa su su yi aiki na lura da ɗan adam, saboda haka idan suka ga mutum yana ƙoƙarin zai aikata wani abu mara kyau, za su yi maza su sanar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Faƙala, sai Allah ya ce urqubuhu, ku dai ci gaba da lura da shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ku dai ci gaba da lura da shi. Fa in amilaha, idan ya aikata wannan abin mara kyau, faktubuha lahu bi misliha, sai ku rubuta masa gwargwadon yawan abin. Idan sau ɗaya ya yi wannan laifi, sai a rubuta masa laifi guda. Wa in tarakaha, in ya bar wannan abin bai aikata ba, faktubuha lahu hasana, ku rubuta masa lada. Mutum ya yi yunkurin zai aikata wani abu mara kyau ya fasa, Allah ya ce to a rubuta masa lada. Sai Allah ya ce inna ma tarakaha min jarraya, ai saboda ni ya bar wannan laifin. Kaga kenan ya tabbata cewa mala'iku ne suke rubuta waɗannan ayyuka waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake musu umarni a riwaya ta al-Imam al-Bukhari. To wannan hadisin da muka karanta riwayar al-Imam Muslim ce, shine hadisi na 129, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4356. Don haka in ka dubi kamar yadda malamai suka yi sharhin wannan hadisi, misalinsu shine al-Imam an-Nawawi, sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, a juz'i na 2 shafin 312. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma tarakaha min jarraya, ai abin da yasa ya bar laifin saboda ni ne, in ji Allah. Fasara tarkuha laha li khawfi Allah ta'ala, abin da yasa fasara tarkuhu laha li khawfi Allah ta'ala, abin da yasa mutum ya bar wannan laifin, abin da yasa ya bar laifin bai aikata ba saboda tsoron Allah ne. Kaga Allah da kansa ya faɗa musu.
Idan bawa na yayin yunkurin zai aikata wani abu mara kyau, idan ya fasa saboda ni, ku rubuta masa lada. Ashe kenan kafin ka samu lada sai ka fasa aikata laifi da nufin me? Saboda tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Mujahadatihi nafsahu al-ammaratu bi su'i fi dhalika, ya zama ka dage ka yaƙi ranka lokacin da zaka aikata wani abu mara kyau, a lokacin da sha'awar aikata zunubi ya shiga ranka, ka daure ka saba ma shaidan, ka saba ma son ranka, isyanuhu hawahu, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce a rubuta maka lada. Saboda me? Ka bar wannan abin saboda Allah ne, saboda tsoron Allah. To wannan riwaya, riwayoyi kashi biyu kenan. Sannan akwai riwaya ta uku, duk dai hadisin Abu Huraira. Wannan riwaya ta uku ta zo da kalma ta uku. Kaga a kalmar farko, a riwaya ta farko ta al-Imam Bukhari, annabi ya ce idza arada abdi, idan bawa na yayi nufi. A hadisin al-Imam Muslim fa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idza tahaddasa abdi, idan bawa na ya zantar maransa. To sai wannan riwayar kuma ita ma tana Sahihu Muslim, hadisin 128. Allah Tabaraka wa ta'ala, qala Allahu azza wa jalla, ya ce idza hamma abdi. Kaga an samu kalmomi guda uku: idza arada, idza tahaddasa, idza hamma. Duk ma'anarsu niyya ce. Saboda haka yasa waɗannan hadisai suke fassara kawunansu. Me ake nufi da idza arada abdi? Shine idza tahaddasa abdi. Menene ma'anar idza tahaddasa abdi? Idza hamma abdi bi sayyi'atin aw hasana. Kaga dukkan su sun taho daga hadisin manzon Allah, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya bayyana su. Saboda haka yasa da al-irada da alhammu suke ɗaukan ma'ana guda. Allah madaukake ce idan hamma abdi bi sayyi'a, idan bawa na yayi yunkurin zai aikata wani abu mara kyau, fala taktubuha alaihi, kar ku rubuta masa. Fa in amilaha, idan ya aikata, faktubuha sayyi'a, sai ku rubuta masa laifi ɗaya kawai. Wa idan hamma bi hasanatin, idan yayi yunkurin zai aikata abu mai kyau, falam ya amalha, amma bai samu damar aikatawa ba, faktubuha hasana, sai ku rubuta masa lada guda ɗaya. Falam ya amal bil hasana, falam ya amalha katabtuha lahu, idan ko bai aikata ba, ya ce to zan rubuta masa hasana, lada guda ɗaya, saboda ya fasa domin Allah. Fa in amilaha katabtuha lahu ashara hasanatin, idan mutum ya aikata wani abu mai kyau to sai a bashi lada 10, idan ya yi yunkurin aikatawan ya samu lada guda. Wa idza hamma abdi bi sayyi'atin wa lam ya'malha lam aktubha alayhi, idan bawa na yayi yunkurin zai aikata abu mara kyau bai aikata din ba, to ba za a rubuta masa komi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in amilaha, in ya aikata, katabtuha wahida, sai in rubuta masa laifi ɗaya. Idan ka dubi waɗannan hadisai za ka iya fahimta kamar yadda malamai da suka tattara hadisin wuri guda sai suka gano abubuwa guda biyu. Na ɗaya, wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallar na 5 shafi na 204. Man azama alal ma'siya wa lam ya'malha, idan mutum yayin yunkurin zai aikata laifi amma bai aikata din ba, fa huwa baina amrayn, yana tsakanin abubuwa guda biyu ne. Imma Allah tuktaba alaihi, ko dai ba za a rubuta masa zunubi komai ba, kayi nufin za ka saba ma Allah amma baka saba mishi ba, to ɗayan biyu ne, ko dai ba a rubuta maka komai ba, wa imma an tuktaba lahu hasana, ko kuwa a rubuta maka lada. Me yake bambanta su? Idan ka yi nufin laifi za ka aikata laifi sai ka fasa, ɗayan biyu ne, ko dai ba za a rubuta maka komi ba, ko kuma a rubuta maka lada. Me ke sa a rubuta maka lada saboda ka fasa aikata laifi? Sai ya ce idza tarakaha lillahi azza wa jalla, idan ka bar wannan laifin domin tsoron Allah ne. Idan ka bar wannan laifi domin tsoron Allah, to ba za a rubuta maka zunubi ba, sannan kuma ma za a rubuta maka lada, za a rubuta maka lada.
Wannan yasa al-Imam Bukhari, Muslim yayi babi musamman akai, yana cewa babu tajawuzillahi an hadithin nafsi wal khawatir bil qalbi. Allah yana yafe ma mutum tunanin aikata zunubi wanda yake shiga zuciyar ɗan adam, amma akwai sharaɗi, idza lam tastaqirra, idan wannan tunanin bai nutsu a zuciyar bawa ba. Saboda haka idan tunanin zunubi ya zo zuciyarka, kai ƙoƙari ka bar wannan, baka aikata zunubin ba. Ɗayan biyu ne: idan ka kori wannan tunanin daga zuciyarka saboda tsoron Allah, sai Allah ya ce a rubuta maka lada ɗaya. Amma idan ba wai ka bar abin don Allah ba ne, ba ka da lada, ba ka da zunubi. Idan kuwa ka bar tunanin ya nutsu a ranka, ya tabbata a cikin ranka, to ana rubuta ma zunubi. To kaga kenan yana da matakai kamar guda uku. Babu shakka Allah Maɗaukaki ya yafe ma ɗan adam tunani da yake bijiro ma ransa. Wannan ma ya zo ta hadisin Abu Huraira, al-Imam Muslim ya kawo shi a wannan babin, shine hadisin 127. Duk waɗannan hadisan a jere al-Imam Muslim ya kawo su. Inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha. Allah ya yafe ma al'ummata tunani da yake shiga rai, wato zance da rayuka suke wa mutum, ka riƙa tunanin zaka saba ma Allah, Allah ya yafe. Ma lam ta'lam, ma lam ta'mal aw takallam, in dai dan adam bai yi aiki da wannan tunanin ba, kuma idan dan adam bai furta wata kalma game da wannan tunanin ba. Ma lam yatakallamu aw ya'malu bihi, a wata riwayar kenan. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Don haka ana la'akari da tabbatar wannan mummunan tunani a zuciyar dan adam. Idan tunanin zunubi ya shigo rai, sai ka kore shi, baka da zunubi, baka da lada. In kana so ka samu lada, ka kori wannan tunanin saboda tsoron Allah. Idan tsoron Allah ya sa ka kori wannan tunani, ka fasa sabon Allah, to sai a rubuta maka lada. Idan ka bar tunanin ya nutsu a ranka, to sai a ta rubuta masa zunubi. To kaga waɗannan matakai waɗanda duk sun shafi ayyuka na zuciya, matakai ne waɗanda suke da haɗari. Allah Maɗaukaki ya mana kariya. To sai abu na biyu wanda wannan hadisin yake mana ishara da shi, yana nuna mana cewar mala'iku suna sanin zuciyar ɗan adam. Babu shakka waɗannan hadisai sun nuna haka. Domin haka yasa malamai suke kafa hujja da waɗannan hadisan, kamar mutum biyu waɗanda zan ba da misalinsu. Na farkonsu shine Ibnu Taimiyya, ya yi sharhi game da waɗannan hadisai a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 4, shafin 253, an ƙaulihi, Allah ne yake cewa mala'iku, idza hammal abdu bil hasanati falam ya'malha. Idan bawa ya yi yunkurin zai aikata wani abu mai kyau amma bai aikata ba, yana umarni ga mala'iku, yana cewa ku rubuta masa lada saboda ya yi yunkurin zai aikata wani abu mai kyau. Fa idza kana alhammu sirran bainal abdi wa baina rabbih. Wannan maganar Ibnu Taymiyya kenan. Alhammu, tunanin zuciya, sirri ne a tsakanin ɗan adam da Allah. Tunanin da yake zuciyarka sirri ne, babu wanda ya sani daga kai sai Allah. Sirri ne tsakanin bawa da Allah mahalicinsa. Fa kaifa tattali'ul mala'ikatu alai? To ta yaya mala'iku suke ganewa? Saboda kaga cikin hadisai da muka karanta, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan ɗan adam yayi yunkurin zai saba ma Allah, mala'ikun maza suna sanar da Allah. Za su ce, ya Allah, ga bawanka yana fa tunanin zai saba maka. Ya aka yi suka sani? Idan tunani ya zamanto sirri a tsakanin ɗan adam da bawa, shine sai Ibnu Taymiyya ya ce akwai riwayar da aka samu daga Sufyan bin Uyainata. Sufyanu bin Uyainata yana cikin malaman farko, ya rasu a hijira ta 240, shekara 1204 da suka wuce. Allah ya mishi rahama. Waɗannan su ne malaman farko a salaf. Fi jawabihi an hadhihi mas'ala, shi wannan babban malami yake bayani game da wannan mas'ala, sai ya ce innahu idza hamma bi hasada. Ai a lokacin da ɗan adam ya yi yunkurin zai aikata abu mai kyau, a tunaninsa yana son ya yi wani abu mai kyau, Shammal malaku ra'ihatan tayyiba. Mala'ikun da suke rubuta maka aiki suna jin wani ƙamshi mai daɗi yana fitowa. Idan ɗan adam ya yi niyya, ya yi ƙudurin zai aikata wani abu mai kyau, mala'ikun da suke rubuta ayyukansa suna jin wani ƙamshi mai daɗi yana fitowa daga jikin wannan mutumi. Saboda haka sun gane niyyarka. Wa idza hamma bi sayyi'atin, idan mutum ya yi niyyar zai yi wani abu mara kyau, shamma ra'ihatan khabitha, wannan mala'ikan zai ji wani mummunan wari, wani wari, wani ƙarni yana fitowa daga zuciyar ɗan adam. Wannan malami ya bayyana wannan, kaga kuma yana cikin salaf, yana cikin malaman farko, Allah madaukake masa rahama. Shine sai Ibnu Taymiyya ya ce wa tahqiq anna Allah qadirun an yu'lima al mala'ikata bima fi nafsi al abdi. Abin da ya tabbata shine Allah yana iya sanar da mala'ika abin da yake zuciyar ɗan adam, kaifa sha'a, kama huwa qadirun ala an yattali'a ba'd al-bashar ala ma fil insan. Ai ba ma mala'iku ba, Ibn Taymiyya ya ce akwai mutumin da Allah zai bashi wata hanya, wata alama na gane abin da ke zuciyar ɗan adam. Allah yana iya wannan kyauta ga ɗan adam, to bare kuma mala'ika. Fa idza kana ba'd al-bashari qad yaj'alu Allahu lahu min al-kashfi ma ya'lamu bihi ahyanan ma fi al-qalbi al-insan, فالملك الموكل بالأود أولى بأن يعرفه الله ذلك. Idan Allah zai iya sanar da mutum, akan samu mutumin da Allah ya bashi wata baiwa, ya bashi wani ilimi, wata kyauta, yana iya gane tunaninka. Wannan kyautar Allah ne, baka cewa kyautar Allah tana karewa, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Shine Ibn Taymiyya ya ce to bare mala'ika wanda Allah ya wakilta shi ga ɗan adam, aikinsa kenan ya riƙa rubuta ayyukanka. Kaga kenan Allah ya sanar da shi abu ne mai sauƙi. To saboda haka yasa ya ba da misali da aya ta 16 ta suratu Qaf, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, inda Allah yake cewa mun fi kusa da ɗan adam fiye da jijiyoyin wuyansa, wanda waɗannan manyan jijiyoyi da suke wuyan ɗan adam, Allah ya ce ya fi kusa da kai fiye da su. Shi ne sai ya ce innal murada bihi al mala'ika, ba shi Allah ba ne, mala'iku ake nufi. Kuma babu shakka in ka dubi littafan tafsiri da yawa zaka ga wannan. Wallahu qad ja'ala al mala'ikata tulqi fi nafsil abdi al khawatira. Baya ga haka Ibn Taymiyya ya ce Allah ya ba ma ɗan mala'ika damar ya jefa tunani a zuciyar mutum. Allah ya ba shi damar haka. Saboda haka idan za ka aikata sabo, wannan mala'ikan yana iya jefa tunani a zuciyarka, ya maka wa'azi, wani kar ka yi wannan aiki, ba shi da kyau. Kaga Allah ya ba wa mala'ika wata dama, akwai hanyar da mala'ika yake jefa tunani a zuciyar ɗan adam. Wa ya faɗi wannan? Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah. To kaga kenan babu shakka mala'ika yakan san zuciyar ɗan adam. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyya kamar yadda muka ce, kuma yana Majmu'u Fatawa mujallal na 5 shafi na 508. Fal malaku ya'lamu ma yahummu bihi al-abdu, mala'ika yana sanin yunkurinka wanda aka sashe rubuta ayyukanka. Saboda haka idan kai yunkurin za ka yi wani abu, mala'ika ya sani. Min hasanatin wa sayyi'a, mai kyau ne mara kyau ne. Walaysa dhalika min ilmihim bil ghaibi. Ko da aka ce mala'ika yana sanin abin da ke zuciyar ɗan adam, ba ko da yaushe ba ne, Allah ne yake sanar da shi. Idan ɗan adam ya yi yunkurin zai wani abu, sai Allah ya sanar da mala'ikan, amma ba wai ya riga ya san zuciyar ɗan adam ba ne. Wannan babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi mala'ika ba shi da ilimin gaibi, alladhi ikhtussa Allah bihi, wanda aka keɓanta Allah, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓanta da shi. Shine ya ce to wannan ya tabbata ta bayanin Sufyan bin Uyainata, annahum yashummuna ra'ihatan tayyiba, mala'iku suna jin kyakkyawar kamshi, wato kamshi mai daɗi, a idan ɗan adam ya yi wani yunkuri na aikata alkhairi. Saboda haka da zaran mala'iku sun ji wannan kamshin, fa ya'lamuna annahu hamma bi hasana, sun riga sun gane. Kaga kenan Allah ya saka musu wata alama da za su iya gane tunanin ɗan adam, amma ba su iya ganin zuciyar kai tsaye.
Ta Ibn Taymiyya yana ma kafa hujja da cewar ai ba masu ba, hatta aljani shaidan yakan samu hanyar jefa tunani a zuciyar ɗan adam. Ai shi yasa ake kiransa alkhannasu. Yana cewa bal shaytanu yaltaqimu qalbahu, shaidan yakan lankwame zuciyar ɗan adam. Fa idza dhukira Allahu khanasa, idan an yi zikirin Allah sai shaidan ya noke. Wa idza gafala qalbahu an zikrihi, idan karab kanu ya zamanto baka zikirin Allah a daidai wannan lokacin, waswasa sai ya jefa waswasi a zuciyar ɗan adam. To saboda haka yasa kaga Allah madaukake saukar da suratul nasi, domin me? Shaidan yana samun wata dama na jefa waswasi a zuciyar mutum. Ashe kaga akwai wata hanya na isar da miyagun tunani wanda shaidan yake da ita wato ga zuciyar mutane. Wa ya'lamu hal zakara Allah am gafala an zikrihi, shaidan ya sani kana zikirin Allah ko baka zikirin Allah, saboda haka yana farautanka lokacin da baka zikirin Allah sai ya jefa maka waswasi. Wa ya'lamu ma tahawahu nafsuhu min shahawatil gayyi, shaidan ya san sha'awar da take ranka, in ma sha'awa ta zina ko ta sata ko ta sabon Allah, ya sani. Saboda haka da ya ga alamar wannan sha'awar, fayuzayyinuha lahu, sai ya ci gaba da ƙawata wannan tunani saboda ka tabbata ka auka matarkonsa. Allah ka tsare mu. To ba wai Ibn Taymiyya kadai ya faɗa ba, kamar da na ce malamai biyu kadai nake so in kawo bayanin da suka yi game da waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Ibn Hajar yana Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 325, shi ma Ibn Hajar ya ce waɗannan hadisai wata hujja ce, fihi dalilun ala annal malaka, mala'ika yattali'u ala ma fi qalbil adamiyyi, mala'ika yana tsinkayar zuciyar ɗan adam. Waɗannan hadisai hujja ne, kaga hadisan kuma sun inganta daga manzon Allah. Hadisai ne da ake ce ma al-ahadisul qudusiyya. Imma bi itla'illahi iyahu, amma ba mu da sanin cikakke, ba mu da cikakken sanin ta yaya mala'ika yake sanin zuciyar ɗan adam, ba mu da cikakken sani. Kaga dai ga bayanin Sufyan bin Uyayna, suna jin kamshi ko su ji wari, wannan alama da suke gane zuciyar ɗan adam. To shi ma Ibn Hajar yake faɗa, ya ce babu tabbas hanyar da Allah yake sanar da mala'ika zuciyar ɗan adam, babu tabbas, babu wani bayani ƙarar da ya zo daga manzon Allah, amma dai hadisai sun tabbatar suna iya gane tunanin mutum. To sai ya ce bi itla'illahi iyahu, na ɗaya ba mamaki a lokacin da kai yunkurin aikata wani abu daidai wannan gaban sai Allah ya buɗe zuciyar ga mala'ika. Dama ai ba zuciyar gaba ɗaya ne Allah ya sanar da mala'ika ba, amma wannan abin saboda ya shafi aikinsu, ya shafi aikinsu. Idan ka yi yunkurin abu mara kyau ka bar shi domin Allah, Allah ya ce a rubuta lada. Su kaga kenan za a sanar da su daidai wannan gabar. Saboda haka idan ka yi yunkurin wani abu mara kyau daidai wannan lokaci sai Allah ya tsinkayar da mala'ika zuciyarka. Na ɗaya kenan. Aw bi an yakhluqa lahu ilman yudrika bihi dhalika, tana yiwuwa akwai wani ilimi da Allah ya ba su, ta wannan ilimin suke gane sirrin da yake zuciyar ɗan adam a daidai wannan gaba. Shine sai ya kawo wata riwaya, wani hadisi da aka samu wanda Ibn Abi Duniya ya ruwaito an Abi Imran Aljauni, yana cewa yunadal malaku, za a kira mala'ika ɗin, uktub li fulanin kaza wa kaza. Mala'ika zai ji kira, ka rubuta ma wane kaza da kaza. Fa yaqulu, sai mala'ikan ya ce, ya rabbi innahu lam ya'malhu. An ce an kira mala'ika aka ce ka rubuta ma wane zunubi kaza. Sai mala'ikan ya ce, ya Allah, ai bai saba maka ba. Mala'ikan zai faɗi haka, Allah ai bai saba maka ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, kai ne baka sani ba, innahu nawahu, ni na sani yayi niyyan zai yi sabo, ka rubuta mai zunubi. To kaga a nan ashe Allah yana sanar da mala'ika ne, musamman yake sanar da shi ta yanda zai gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala Abin da yake sanar da shi ta yadda zai gane cewa wannan mutumin ga yunkurin da ya yi in ma ya saba ma Allah ko ya masa biyayya. Bai inganta ba. Da a ce hadisin ya inganta, da ya kawar da waɗancan bayanai. Wakil ana cewa bal yajidul malaku lil hammi bis sayyi'a ra'ihatan khabisa, wanda wannan ita ce fahimtar Sufyan bin Uyayna. Wannan mala'ika zai ji mummunan karni, da ya ji karnin nan ya sani dan adam ya yi yunkurin zai saba ma Allah. Wa bil hasanati ra'ihatan tayyiba, idan mala'ika ya ji kyakkyawan kamshi, kamshi mai daɗi, to mala'ikan ya gane dan adam ya yi yunkurin zai yi wani abu mai kyau, sai ya rubuta lada. Kaga kenan akwai dai wata hanya wacce Allah Maɗaukaki yake sanar da su. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Ma'an ibn Yazid, wa an Ma'an ibn Yazid radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Ma'an bin Yazid as-Sulami. Ma'an bin Yazid as-Sulami, shi wannan sahabi da shi da babansa da kakansa dukkansu sahabban manzon Allah ne. Kuma baya ga haka dukkansu sun halarci yaƙin Badar. Babansa shine Yazid bin al-Akhnas as-Sulami, kakansa kuma shine al-Akhnas bin Janab bin Habib as-Sulami. Malaman tarihi sun ce shahidu Badran wa lam yu'raf lahum nadhirun fi sahaba. An ce banda su babu wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad, babu wani sahabi wanda aka samu da shi da babansa da kakansa sun halarci yaƙi a lokaci guda, shi kaɗai aka taɓa samu. Kaga kenan wani sahabi da mai kima, yana da tarihi mai cike da albarka, saboda yana cikin mutanen da Sayyiduna Umar yake girmama su. Sayyiduna Umar shi da kansa, wanda yana cikin manyan halifofi, Allah ya kara musu yarda. Kuma wannan sahabi yana cikin waɗanda suka kawo musulunci Afirka gaba ɗaya, sannan kuma yana cikin waɗanda suka kai musulunci Syria, yana kuma cikin waɗanda suka jagoranci yaƙin shigar da musulunci Turai. Don haka sahabi ne mai daraja, Allah ya ƙara masa yarda. To shi yake ba da labari, ya ce kana abi Yazidu, babana sunan shi Yazid, ya kira sunan baban kenan, wato Yazid bin al-Akhnas as-Sulami. Akhraja dananira, ya fitar da sulallan zinari, su ake kira ad-dananir, ad-dinar sulan zinari, ad-dirham sulan azurfa. Babansa ya cire kuɗi, ya tasaddaqu biha, yana son zai ba da sadaka. Fa wada'aha inda rajulin fil masjid, sai ya aje kuɗin a wajen wani mutum a cikin masallaci. Yanzu idan ka ji hadisin nan, za ka ɗauka baban da ya taho masallacin ya ga wani yana sallah sai aje kuɗi a kusa da shi. Ba haka ba ne. Wannan ya samu bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, in ka dubi sharhin hadisin, mujallar na 3 shafin 343, ya ce wa fi siyaqi hadfun taqdiruhu annahu azina lahu an yatasaddaqa biha ala muhtajin ilaiha iznan mutlaqan. Abinda yaron yake cewa, babansa ya ɗauki kuɗi ya je masallaci, sai ya kira wani mutum a masallacin ya ce ga wannan kuɗi na baka damar ka ba da sadakansu. Shikenan, kaga bai ce masa ka ba da sadaka ga wane ko mai siffa kaza ba, ya dai bashi kuɗi ya ce na wakilta maka wannan dukiya ka ba da sadakanta. Wannan shine asali abin da ya faru. Amma in ka dubi zahirin hadisin zaka ɗauka tunda an ce fa wada'aha inda rajulin fil masjidi, zaka ɗauka baban da ya taho masallaci da kuɗi sai ya ga wani yana zaune sai ya aje kuɗi a kusa da shi ya fita ya tafiyarsa. Faji'tu, ni kuma na zo, fa akhastuha, sai na ɗauke. Kaga za ka ɗauka kenan baban ya kawo kuɗi ya aje a gefen wani, shi kuma ɗan fa da ya ga haka sai wuf ya zo ya ɗauke wannan kuɗin daga gefen wannan mutumin. Alhali ba haka ba ne. Abinda yake nufi, babansa ya ɗauki kuɗi ya taho masallaci, ya kira wani mutum ya ce wane na wakilta maka wannan dukiyar ka raba ta sadaka. Faji'tu fa akhadtuha, da na zo sai na karɓi kuɗin, da na zo na karɓi kuɗin, wato abin nufi minal ma'azuni lahu, Da ya taho sai ya samu wancan mutumin da baban ya bashi wannan kuɗin ya wakilta masa ya ba da sadakansu. Fi tasadduqi biha bi iznihi. Kaga kenan ya nemi izinin sa ya ce wane babana ya kawo kuɗi ya baka akan ka raba sadaka. Kaga kenan yaron ya gane, yaron ya sani babansa ya ba da wannan kuɗi a raba sadaka. Saboda haka sai ya je samu wannan mutumin sai ya ce mar, wane ina son ka bani wannan kuɗi in yi amfani da su saboda ni ma mabukaci ne. La bi tariqil i'tida'i, ba wai ƙwace kuɗin yayi ba. Saboda haka ba wai zuwa yayi an aje kuɗin a gefen mutumin ya ɗauke ba. To faji'tu fa akhastuha fa ataituhu biha, sai na je na samu babana da wannan kuɗin. Kaga kenan ya koma gida ya samu mahaifin sai ya ce masa ka kai kuɗi a raba sadaka ne kuma na je na karɓa saboda ina da buƙata. Faƙala sai baban ya ce wallahi ma iyaka aratu, na rantse da Allah ni ba kai ne nufin ba wa sadaka ba. Kuma gaskiya ne, in yana nufin ba ma ɗansa sadaka ai ba sai ya kai masallaci ba, ya riga ya san yana da buƙatar. Law arattu annaka ta'khudha, ai da dai ina nufin kai zaka karɓi wannan dukiyar, tanawaltuha laka, ai da na baka. Walam uwakkil fiha, da ban wakilta wani ya raba wannan sadakar ba. Aw ka annahu kana yara anna sadaqata alal waladi la tujzi'u. Shine Ibnu Hajar ya ce ba mamaki mahaifin yana da fahimtar cewa sadaka ga ɗa bai halatta ba. Mai yiwa yana da wannan fahimtar, ba daidai ba ne mutum ya ba ma ɗansa sadaka. Aw yara anna sadaqata alal ajnabiyyi afdal, ko kuwa mahaifin yana ganin ka ɗauki sadaka ka ba mu wani na nesa ya fi lada. Amma dai babu shakka akwai dalilin da ya sa bai ba ɗan shi ba ya kai masallaci. Akwai dalili, domin kaga ya nuna cewa ɗan yana da buƙata amma bai ba ma ɗan ba sai ya kai masallaci. Me yasa? Shine Ibn Hajar ya ce ko dai yana ganin ka ba ma na nesa da kai sadaka ya fi lada, ko kuma yana da fahimtar ba daidai ba ne ma ka ba ma ɗanka sadaka, tunda shi addini ba lokaci guda Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka da kaɗan da kaɗan sahabbai suke samun fahimtar shari'a. Mu ci gaba. Ya ce fa khasamtuhu ila rasulillah, saboda haka sai na yi jayayya da shi zuwa ga manzon Allah. Fa khasamtuhu, na yi jayayya da babana. Wato baban yana cewa ba ni kuɗi na, ya ce a'a, ai kuɗi kam nawa ne, ka bayar a ba da sadaka kuma na karɓo ka cin baka. Ce to wanda zai raba gardaman nan sai dai annabi, saboda haka mu je wajen manzon Allah. Faƙala, da aka zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce laka ma nawaita ya Yazidu, kai Yazidu ka samu niyyarka, niyyarka a bayan sadaka ne ko? To ai ka riga ka samu ladan. Wa laka ma akhasta ya Ma'anu, kai kuma Ma'anu abin da ka ɗauka ya zama naka, halaliyarka ne, abin da ka karɓa ɗin nan ba laifi ba ne. Hadisin yana Sahihul Bukhari. Wannan yana daga cikin hadisan da al-Imam Bukhari kaɗai ya rawaito banda al-Imam Muslim. Yana babu idza tasaddaqa ala ibnihi wa huwa la yash'ur, hadisi na 1422. A nan za ka iya fahimta game da wannan hadisi abin da ya sa malamin na ya kawo hadisin yana ƙarƙashin bayani akan niyya. Fa amdan nabi sallallahu alaihi wasallam al-itlaqa li'annahu fawwada lil wakili bi lafzin mutlaq fa naffadha fi'lahu. In ka lura da aka kawo ƙara wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tabbatar da niyyar mahaifin ya samu lada a kanta. Ai mahaifin dama ya kai wannan kuɗi saboda niyyar a ba da sadaka, saboda haka ladansa ya tabbata. Kaga kenan annabi ya tabbatar da wannan din. To akwai abubuwa da malamai suke cirowa na fa'idoji wanda ya shafi irin wannan hadisi, kamar in ka dubi sharhin hadisin kenan yadda malamai suke tabbatarwa. Daga wannan hadisi muna iya fahimta ala jawazi daf'i sadaqa ila kulli aslin wa far'in. Wannan yana cikin dalilai da ke nuna cewar babu laifi a ba da sadaka ga ɗa, babu laifi a ba da sadaka ga mahaifi. Da a ce sadaka ga yaro baya halatta, Babu shakka da annabi zai ce a'a, kawo wannan dukiyar ya kai Ma'anu, saboda mahaifinka ne ya ba da sadaka, yaro bai cin sadakan mahaifinsa. Amma kaga annabi ya ce laka ma akhasta ya Ma'anu, ya kai Ma'anu, ka samu damar riƙon abin da ka karɓa, wato halaliyar ka ce. Wannan ya nuna ana ba da sadaka ga ɗa, ana ba da sadaka ga mahaifi. Wa in kana mimman talzamuhu nafaqatuhu, ko da ya zama dole ka ciyar da ɗanka, za ka iya bashi sadaka. Ita sadaka hatta kafirai ana ba su, saboda haka sadaka tana da faɗi, ba kamar zakka ba ce. Ita zakka tana da ƙaidi, an tsare ta da ƙa'idoji, amma sadaka an yadda za ka ba wa mahaifinka sadaka, za ka ba wa ɗanka sadaka. Wannan shine misalin wannan hukunci ɗin. Wa fihi jawazu tahakum bainal abi wal ibni. Ibn Hajar yana cewa ashe ba laifi ba ne don wata rigima ta auku tsakanin uba da ɗa, wannan ba laifi ba ne idan ya shafi haƙƙi. La yakunu uquqan, wannan baya zama cewar an kuntata wa uba, saboda shi yaro yana ganin hakkinsa ne, kaga akan hakkinsa ne ba akan hakkin mahaifin ba. Don haka a nan ba kuntatawa ba ne saboda ƙara ta kai su gaban manzon Allah. Shine Ibn Hajar cewa jawazul istikhlaf fi sadaqa, kuma wannan hadisin shi yake karantar da mu babu laifi ka wakilta wani ya raba sadakarka, ba ma zakka ba. Sadaka ce za ka fitar, amma sai ka ba mu wani ka ce wani gashi don Allah je ka raba min da sadaka, kuma dole ne yayyan da ka ce ɗin. Sau da yawa za ka samu mutane idan an wakilta su sai su ci wannan sadakan a maimakon su rabar. To babu shakka sa wannan ya saba ma ka'ida, don wakili bai kamata ya sarrafa dukiya saɓanin izini da aka mishi ba. Sannan fihi anna lil mutasaddiq ajra ma nawahu, mutumin da ya ba da sadaka yana samun lada, sawa'un sadafal mustahaqqa aw la. Idan ka riga ka ba da dukiyarka a matsayin sadaka za ka samu lada, shin an yi yanda kake so ko ba a yi ba? Sau da yawa za ka ga mutum ya ɗauki dukiya ya bayar ba masallaci, kuma a ƙa'ida ta fiƙihu wanda aka wakilta masa waƙafi yana da damar canza manufar waƙafin, matuƙar abin da zai canza da shi ya fi wancan na farko, ya fi wancan na farko samar da lada. Misali, ka kawo kuɗi ka ce a sai butoci a zuba a masallaci, da ka kawo wannan kuɗi sai ka ba kwamiti, kwamiti kuma sai ta ga tana da butoci sun fi 100. Yanzu in aka sai butar, kafin ma a yi alwala da butar ka za a ɗauki watanni. Sai ta ce abin da ba mu da shi shine taburma, saboda haka sai ta canza butar sai ta sai taburma. Ibn Taymiyya ya ce wannan shine mafi dacewa, saboda ladanka dai bai canza ba. Shine abin da manzon Allah ya tabbatar mana a wannan hadisi. Kai manufarka na ka samu lada, kana cimma wannan manufa da zarar ka ba da dukiyar, ko da kuwa ya ce sadafal mustahaqqa aula, shin an yi abin da kake so ɗin ko ba a yi ba, ladanka ya riga ya tabbata. Wa annal aba la ruju'a lahu fi sadaqa ala waladihi bi khilaf hiba. Wannan hadisin kuma shi yake nuna cewar mahaifi ba shi da ikon ya ƙwace sadaka daga hannun ɗansa, amma kaga shari'a ta ba shi dama yana iya ƙwace kyautarsa. Mahaifi yana iya ƙwace kyauta da ya ma ɗansa, amma kaga hadisin nan ya nuna mahaifi ba shi da ikon ƙwace sadaka da yawa mahaifinsa. To wannan sharhi ne na wato al-Imam Nawawi, kuma zaka gani Fathul Bari, shi ma Ibn Hajar ya kawo fahimtarsa na ilimin da ake cirowa ƙarƙashin wannan hadisi. Daga cikin waɗanda suka yi sharhin hadisi na wanda ke da gamsarwa akwai Ibn al-Usaimin, Allah ya mishi rahama, littafin Sharhu Riyadus Salihin akwai wannan hadisin a ciki. In ka dubi mujallar na farko shafi na 40, ya ce fa fi hadha hadisi dalilun lima saqahu al-muallif min ajalihi. Me yasa aka kawo hadisin? Sai ya ce saboda bayani innal a'mala bin niyyati, ana karantar da mu cewa aiki ya ta'allaka da niyya, wato matsayin niyya a karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa annal insana yuktabu lahu ajru ma nawa, shi dan adam ana rubuta masa ladar abin da ya kulla niyya akai. Wa in waqa al'amru ala khilafi ma nawa, ko da kuwa an sarrafa wannan dukiyar Saɓanin niyyar mai bayarwa, ko da an sarrafa dukiyar ta wata hanya daban, kai da ka ɗauki dukiya ka bayar, ladanka ya riga ya tabbata, babu shakka. To hadhihi alqa'ida laha furu'un kasira. Zaka ɗauka kamar wannan abu ne mai sauƙi. Malamai a ƙarƙashin wannan hadisin suka ciro fahimtar wasu al'amura muhimmai. Na ɗaya, ma zakarahu ulama rahimahumullah anna ar-rajula law a'ata zakatahu shakhsan yadhunnu annahu min ahli zakati, wanda shine hadisi na gaba wanda zai karanta da mu. Ka ɗauki zakka ka ba ma wani, ka ɗauka ya cancanta a bashi zakka, fa tabayyana annahu ganiyun, sai ya bayyana cewa wannan mutumin ba talaka ba ne, mawadaci ne, walaysa min ahli zakati, zakkarka ta inganta. Fa inna zakatahu tujzi wa takunu maqbula, Allah ya riga ya karɓa. Sannan tabarra'a bihi zimmatuhu li'annahu nawa an yu'tiyaha man huwa ahlul laha. Saboda me? Niyyar ka dama ita ce ka ba da zakka ga wanda ya cancanta. Saboda haka da ka ɗauki zakka sai ka ba wa mutum, daga baya sai ka gane ai wanda ka ba shi ma ya fi ka kuɗi. To babu cizon yatsa, ba nadama, niyyarka ta tabbata, ka samu lada, zakanka ta inganta. Wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. To sai ya ce na biyu, law annal insana innal insana law arada an yuqifa masalan baitan sagira. Misali, mutum yana so ya ba da waƙafi, waƙafin gida, kuma gidan ƙarami. Faƙala, sai ya ce waƙaftu baiti alfulani wa ashara ila kabir, na yi waƙafin gidana kaza, amma da ya tashi nunawa sai ya nuna wani babban gidansa. To kai da ake ba mu waƙafin baka da ikon ɗaukan wannan babban gidan. Me niyyarsa? Wancan ƙaramin gidan ne. Saboda me? Wato isharar da ya yi sai ta saba ma niyyarsa. Asali niyyarsa wancan gidan ƙarami ne ya bayar. Saboda haka dan an samu kuskure ta wajen ishara, wannan baya nuna cewar waƙafin ya tabbata akan babban gidan. Wancan ƙaramin gidan shine dai inda waƙafin ya tabbata. Ya ba da misali ya ce law qala al insanu li zawjatihi, misali da mutum zai ce wa matarsa, wanda zaka samu yana yawan faruwa, mutane sukan yi tambaya akai, tambaya irin ta almara. Mutum da matarsa suna wasa, ya riƙe ta, sai ta ce sake ni, sai ya ce na sake ki, sai ta ce yawwa, aure ya ƙare, sai ta tara kaya. Sai malamai suka ce a'a, wancan niyya ta farko ake la'akari da ita, ba fahimtar kike ba. Saboda haka kaga kenan aure bai mutu ba. Me dalili? Saboda ya furta kalman na sake ki a dalilin mai suna wasa, ba wai ya furta kalman na sake ki a matsayin saki na aure ba. Don haka niyyarsa ake dubawa ba niyyarta ba. Wanda Ibnu Usaimin ya kawo shi a littafin Sharhu Riyadus Salihin, yana cewa law qala al insanu li zawjatihi anti taliqun wa yuridu anti taliqun min qaidin la min nikahin falahu ma nawa. Idan mutum ya ce matarsa na sake ki, saboda yana riƙe da ita, wannan kalma da ya faɗa ta dace da sake ta da yayi, saboda haka auren shi bai mutu ba. Wala tutallaq bi zalika zawjatu, wannan baya sa matarsa ta zamanto sakakkiya, wato auren baya mutuwa a dalilin haka. Fa hadha hadis lahu fawaid kasira, shine ce wannan hadisin yana da fa'idoji masu ɗimbin yawa. Ya ba da misali kamar mutumin da zai tafi aikin hajji, yana da jahilci, da aka zo miƙati, maimakon ya yi niyyar umra sai ya kulla niyyar hajji. Wa huwa yuridu umratan yatamatta'u biha ila alhajji, bai san cewa aikin hajji yana da nau'uka ba, akwai tamattu, akwai ifradi, akwai alqiran. Shi dai an taho alhazai suna cewa mun yi niyya, shi ma sai ya kulla niyya. Da aka je Makka, wace niyya ka yi? Ya ce na yi niyyan hajji. To kaga kuwa bisa ka'ida idan ka yi niyyar hajji ifradi ne, ya kamata ka yi niyyar umra, wanda shine zai dace da tamattu'i. Shine sai Ibn al-Uthaymin ya ce a'a, ai meye manufarsa za a tambaya. Lokacin da ka yi wannan niyyar, meye manufarka? Ya ce ni manufata irin hajjin da mutane suke yi.
Abokan tafiya tamattu'i suke, shine ce hajjinsa ya inganta, ba sai ya sake wannan niyyar ba. Saboda me? Niyyarsa ta farko Allah Tabaraka wa ta'ala yake dubawa. Allah ya samu gane. To sai mu je hadisi na ƙarshe. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi manzon Allah ya ce, qala rajulun, wani mutum. Akwai riwayar da ta yi bayani wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana min bani Isra'il. Wannan babu shi a Sahih Bukhari, babu shi a wannan riwayar da muke karantawa. Wato annabi yana ba da labarin banu Isra'il zamanin da an samu wani mutum ya ce la'ata saddaƙan bi sadaka, zan ba da sadaka. Ya yi niyyar zai ba da sadaka, fa kharaja bi sadaqatihi, saboda haka sai ya fita da sadakarsa. Fa wada'aha fi yadi sariqin, sai ya dora sadakar a hannun barawo. Kaga kenan da daddare ne. Fa asbahu yatahaddasu da wannan fa manzon Allah da kansa yake ba da labari, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi iya karantarwa. Allah ka samu iya koyi da shi. Manzon Allah yake yana karantar da mutane ta hanyar labari. Wannan mutumin, wato annabi yana karantar da mu muhimmancin niyya, yanda matsayin niyya yake a sunnarsa. Mutum ne ya yi tunanin zai ba da sadaka, ya ɗauki sadakansa a cikin dare, ya zo sai ya ɗora a hannun ɓarawo. Fa asbahu ya tahaddasuna, gari na wayewa sai zance ya bi gari, ya tahaddasu na mutane na zance suna hira. Tusaddika ala sariqin, an yi sadaka ga ɓarawo. Tusaddika ala sariqin, wato an ba da sadaka ga ɓarawo a daren jiya. Ba mamaki waɗannan duk ɓarayi ne, saboda shi ɓarawon da aka ba shi sadaka, ai kaga zai je ya gaya ma abokansa, sai ai kai jiya wani ya zo ya ban sadaka. To abokan nashi ɓarayi da safe su yi ta hira, magana sai ta bi gari, labari sai ya iso gare shi. Faƙala, sai ya ce Allahumma lakal hamdu, ya Allah godiya tana gare ka. To a nan me yasa yake ma Allah godiya baya ga cewar bai samu biyan buƙatar shi ba? Wannan ma yana daga sharhin da Alhafizul Aini yayi ma littafin Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, yana mujallar 8 shafin 286. Amma ta'ajjub, yayi mamaki, fa an yajri alhamdu ala ghairi shukri. Abin da ya kamata shine a ce in za a yi godiya, za a yi godiya ne a kan abin da aka cimma nasara a kan shi. Wa an yu'azzima Allah ta'ala inda ru'yatul ajab. Amma idan ka ga abin mamaki, me za ka yi? Sai ka girmama Allah. Misali, Allahu akbar, subhanallah. A ce da safe ana zance, wane ai jiya kuma ɓarawo aka ba wa sadaka, shi ya ba da sadakan, sai ce subhanallah. Saboda kalmar subhanallah ita ce ake faɗa a lokacin mamaki ko ai kabbara. To amma shi sai ya ce alhamdulillah, alhamdu, ya ce ya Allah godiya tana gare ka. Me yasa ya haka? Ya ce qarana bihi Allahumma ma ma'ana alhamdi alai fa huwa la yakunu illa ala amrin jamilin. Asali duk sa'ilin da ka ji an ce alhamdulillah, an yi abu mai kyau, ka cimma nasaran abin da kake so, shine sai ka yi ma Allah godiya. Wa ma fa'idatu taqdimi laka, kuma me yasa ya fara gabatar da laka kafin alhamdu? Sai ce Allahumma lakal hamdu maimakon alhamdulillah, sai da ya fara gabatar da laka kafin na kawo alhamdu. Shine sai Alhafiz al-Aini ya ce at-taqdimu yufidu al-ikhtisasa. Abin da yasa ya fara cewa laka don ya tabbatar babu wanda ya cancanta a yi masa godiya face Allah. Wato ya taƙaita godiyarsa ga Allah shi kaɗai. Wato lakal hamdu la liya, yana cewa Allah godiya taka ce ba nawa ba. Ya Allah godiya naka ne ba nawa ba. Saboda haka kana tasadduqu alaihi bi iradatika la bi iradati. Wannan sadaka da na bayar ta fada hannun barawo, wannan nufinka ne ya Allah, ba nufina ba ne.
Wa iradatullahi ta'ala kullaha jamila, abinda Allah ya yi nufi kuwa gaba ɗaya masu kyau ne, babu mummuna. Shi yasa sai ya ce alhamdu, kaga sai ya yi godiya. Me yasa? Saboda idan Allah ya yi hukunci, hukuncin Allah babu mai muni a ciki. To tun da Allah shi ya hukunta sadakar ta faɗa hannun ɓarawo, sai ce godiya ta tabbata ga Allah. Saboda me? Idan Allah ya hukunta ɓarawo ya karɓi sadaka, Allah ya fi sanin ɓarawo shi ya fi cancanta. Kaga kenan babu kuskure. Ashe mutumin nan masani ne wanda ya bada wannan sadakar. Sai ya ce la'atasaddaqanna bi sadaqa, zan sake ba da sadaka. Fa kharaja bi sadaqatihi, saboda haka sai ya fita da sadakarsa. Fa wada'aha fi yaday zaniyatin, sai ya sa a hannun karuwa, hannun mazinaciya. Dare na biyu kenan. Fa asbahu yatahaddasuna, gari na wayewa mutane suna hira. To suddika al-lailata ala zaniya, daren yau an ba da sadaka ga mazinaciya. Faƙala, nan ma sai ya ce Allahumma lakal hamdu, ya Allah, godiya dai ta taƙaita gare ka kai kaɗai. Ala zaniya, daren yau kuma karuwa, in ji mutumin. Kaga kenan ba a dace ba har yanzu. La atasaddaqan bi sadaka, yace zan ba da sadaka. Fa kharaja bi sadaqati, sai fita da sadakarsa. Fa wada'aha fi yadai ganiyin, sai ya sa a hannun mawadaci mai kuɗi. Fa asbahu yatahaddasu na gari na wayewa mutane suna hira. To suddika ala ganiyin, daren jiya an ba da sadaka ga wani mawadaci. Fa qala, sai ce Allahumma lakal hamdu, ya Allah, godiya ta takaita gare ka, ala sariqin wa ala zaniyatin wa ala ganiyin. Sadakan farko barawo, sadaka ta biyu karuwa, sadaka na uku mai kuɗi. Shikenan fa'utiya, ya kwanta bacci. Akwai riwaya ma da ta zo ƙarara fi manamihi, wannan ya taho daga bakin manzon Allah. Mutum ya kwanta yana bacci sai Allah ya sa mafarki. Ra'a fil manami, babu shakka mafarki yana cikin hanyoyin da Allah yake isar da saƙo ga bawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saƙo da ake saukarwa ta hanyar manzanci ya ƙare, amma ta hanyar mafarki fa har yanzu Allah yana saukar da saƙo ga mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Saboda haka mutumin yana mafarki, faqila lahu, sai aka ce mar amma sadaqatuka ala sariqin, ai sadakar da ka ba ma barawo, fala'allahu an yasta'ifa an sariqatihi, ba mamaki ya kame daga satar da yake yi, ba mamaki rashi ya sa shi sata, yanzu ka ba shi jari. Wa amma zaniyatu, ita kuwa mazinaciya fa, fala'allaha an tasta'ifa an zinaha, ba mamaki ta kame daga zinar da take yi, ba mamaki rashin hali ya sa ta kama zina, yanzu wannan kuɗin da ka bata da dalilin sa ta daina. Wa ammal ganiyu, mawadaci fa, to ba mamaki ya zama wa'azi gare shi, fala'allahu ya atabiru, ba mamaki ya zama abin lura gare shi. Fa yunfiqu, shi ma sai ya fara taimako, ya fara bayarwa, mimma a atahu Allah, daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. So kaga kenan kowannen su dai babu asara da aka yi, babu wata asara. Wannan duk yana daga sharhin wancan hadisi wanda shi yake nuna cewar idan aka samu kuskure, wato rashin cimma manufarka ta wajen niyya, baya canza ladanka a wajen Allah. Dan an samu rashin dacewa da niyyarka, wannan baya hana ka samu lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan babu hali mu ƙara sharhi a kai saboda lokaci yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladar abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.